A cikin daren da ya gabata ne ƙasar Burkina Faso ta ce ta tilastawa jirgin saman sojin Najeriya saukan gaggawa a ƙasarta, bayan da ta zargi jirgin da shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Yanzu haka dai jirgin ya yi saukan gaggawa a tashar jiragen sama da ke Bobo Dioulasso na ƙasar Burkina Faso. An ruwaito cewa jirgin na ɗauke da sojojin Najeriya guda tara, sai kuma matuƙan jirgin guda biyu. Ɗaya daga cikin jagororin mulkin sojin Burkina Faso ne ya tabbatar da cewa
Se poser ce jour 8 décembre 2025.
Yanzu haka suna ci gaba da gudanar da bincike akan dalilin da ya sa jirgin saman sojin Najeriya ya shiga sararin samaniyar ƙasarsu ba bisa ƙa'ida ba. Jim kaɗan bayan wannan sanarwa daga Burkina Faso, sai kuma shugaban ƙungiyar ƙasashen AES kuma shugaban mulkin sojin Mali, Assimi Goita, ya fitar da sanarwar cewa yana umartar dukkan mambobin ƙungiyar da su kakkaɓo duk wani jirgin saman da ya keta sararin samaniyarsu ba tare da izini ba. Wannan dai yana zuwa ne yayin da ake ci gaba da samun zaman doya da manja tsakanin gwamnatin Najeriya da gwamnatocin mulkin sojin Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Sai dai kawo haɗa wannan rahoton, hukumomin Najeriya ba su ce uffam ba kan iƙirarin na Burkina Faso.